What's up, curious guys? Baki da wani dalilin da zai saki mai da hankali wajen zaɓen mutumin da kike so ki gama rayuwanki da shi, wanda yin kiran shi wani love of my life ne ko kuma soulmate ne da sauransu, fiye da wannan dalilin zan baki a yanzu. Ko kin san cewa duk wani namijin da kika kwanta da shi zai iya canza ƙwayoyin halittar DNA ki na har abada? Eh, kin ji ni da kyau. Duk wani baban yaron ki zai iya canza bayanan DNA ki na har abada, kuma ana kiran wannan da suna fetal microchimerism. Wannan yana nuna cewa fetus, wato yaro yana cikin ciki, lokacin da yake ɗauke da DNA baban shi, wannan DNA ɗin zai iya transfer ko kuma in ce zai iya tafiya ya shiga jikin maman. Sannan kuma idan ya shiga, zai zauna ne na har abada. Sannan kuma wayannan cells ɗin da zai shiga jikin ki ɗin yana ɗauke da kashi 50% na bayanan mahaifinsa ne, wato mijinki. Tunda dama ragowar 50 ɗin daga wurin ki aka samu. Sannan kuma wannan yana iya samar da canje-canjen da muke kiran shi da suna epigenetic changes. Sannan kuma za ki iya samun yawan yawan wayannan ƙwayoyin halittar ne duba ga yawan yawan yaran da kika haifa mishi. Sannan kuma wayannan ƙwayoyin halittar za su launch kansu a jikinki, sannan kuma a wani lokaci suna iya ma zama garkuwa ga irin ƙwayoyin halitta na kansa. Eh, wannan dai kamar wani alama ne da baban yake ce miki na gode. Sannan kuma ga yadda abun yake kama a zahiri. Hakan ne yasa ya kamata ki yi duba na tsanake mai kyau wajen zaɓen wanda zai kasance baban yaranki. Saboda kamar yadda waƙar soyayya ya faɗa, eh, da gaske ne zai kasance wani shashi na jikinki. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.